Na dawo. Sannan kuma kin je kin ce wai na ce wai wanda ya halacci. Ai su mutane ba jahilai bane, dabbobi irin ki. Ca ne wanda ya halacci, wanda ya halacci, ba ya halitta ba. Ai na san Ubangiji shi ya halitta, ba ca ne wanda ya halitta ba, wanda ya halacci tinkiya, jaka. Su mutane sun san me nake nufi. In ke dabba ce jahila mai jan ba mai jan mutane bala'i da jarfa, tsinanniya, wulaƙantacciya, to ba ca ne wanda ya halitta ba, Ubangiji shi yake halitta. Wanda ya halacci, ya halacci na ce, ba ya halitta, ya halacci. Yauwa, tsakiyar dirmin tsini, kin gane, ba sai na karasa ba. Yawa, so da Allah na ji ta zo tana cewa wai na yi batanci, na ce wai wanda ya halitta. Wanda ya halitta Ubangiji shi ya halicce mu, shi ya yi ni, ya yi ki, ya yi uwarki, ya yi uwata, ya yi kanne na, ya yayye na, ya ƴaƴanki, ya ƴaƴa na, kowa shi ya yi. Amma ba ca ne wanda ya halitta ba, tunda ni musulma ce kuma na imani da Allah da manzansa. Ke kanki kin sani, dan da za a aje min Qur'ani aje miki, billahi lazi sai na cinye ki a karatun shi. Na fi ki tauhidi, na san na fi ki, na rantsi da girman Allah. Wanda ban san dai wanda ya fi wani tsakanina da ke a gurin Allah ba, don ba wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoron shi. So ni ba ca ne wanda ya halitta ba, na yi magana ne a ɓacin rai. Ina magana ta ɓacin rai. Lokacin raina ya ɓaci, kin hau TikTok kina zagin 'yar cikinki, ɗiyarki, 'yar cikinki, kin hau TikTok kina zagi. So raina ya ɓaci, ni ma na hau live na fara yin nawa. Kuma duk mai tunani, ga wanda bai yake da tunani, duka masu tunani sun san abin da na faɗa. Amma ke da yake jahila ce, jaka mai ci da addini, dabba da baki san me kike yi ba, kin fito kin ce wai na yi batanci wa Ubangiji. Subhanallah. Allahu ya hadiki, Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ni. Wulaƙantacciya, kaskantacciya. Ni na gama da ke, nan zan barki. Ni dai na gaya miki, ki rubuta ki aje, ido na idanki. Sai na ci uwarki wallahi, na rantse da girman Allah, sai na ci uwarki, ido na idanki. Matukar garin Kano kina yawo, ina yawo, Allah ya haɗa ni da ke wata rana, sai ana nuna miki wace ce ni. So kina gani na a media ne, kina gani na a media kawai, biki sanya nake ba a zahiri. To da alfarmar Alkur'ani, alfarmar darajar Allah, insha Allahu sai mun haɗu gani gaki, ido da ido, yana ci uban da ya haifi uban babanki. Wallahi wakilin da ya ɗaura ma uwarki aure mai kosan nan ma sai na nemo ta, na rantse da girman Allah. Mu zuba ni da ke, Allah Ubangiji ya kai mu bayan sallah. Karya, na baki lafiya, mai faɗa da mutum biyar. Karya, tinkiya, jaka. Da kin ga kin mutu a social media sai kin kakalo abin da za a ganki. Da kin mutu sai kin kakalo abin da za a. To don ubanki, in baki so a daina ganin ki a media, dole sai kin mutu. Ko babu mutuwa akwai su, ko babu tsufa akwai mutuwa. Yawwa, dole dole wata rana, ba mu ake yayi ba, wata ran dole sai mun haƙura, wasu ne kuma za su ci gajiya. Yawwa, don before a yi ki a yi ni, an yi wasu a baya. Ke duk tsinanta ki, duk iblisancinki, duk dakikancin ki, zaki Fir'auna, zaki Fir'auna. To ki je Misira ki ga ya ƙare, ya yake yanzu. Duk izgilancinki, duk dukiyarki, kin yi Ƙaruna, kin kai shi, kin kai Ƙaruna. Duk da na san babu abin da kike da shi, ba wata tsiya, duk ƙarya ce. So tun da biki taddo Fir'auna ba, ba kuma ki kai Ƙaruna ba, biki kama kafa Hamana ba, to ai kin ga ke ƙaramar tsinanniya ce. Biki kai kuma iyalan Mai Tatsina ba, kin ga ke ƙaramar tsinanniya ce. To billahi lazi hawan ki tafiya hira mata ba ni faɗa, amma in aka taɓo ni ban iya ba. Tsinanniya, kin sa duk na fara masifa a social media. Da ba ruwana da irin waɗannan karnukancin naki, ba ruwana da irin wannan abubuwan na media. Kin sa na fara, sai da kika ƙure ni, wulaƙantacciya. To in Allah ya yarda, in dai
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ta annabi, ta annabi.
Ke kina nan ma karanta comment kike, baki san halin da ake ciki ba yanzu ko? Ke baki sani ba? Kawai kice min baki sani ban baki labari.
Sani ba, shi ne ce me ya faru.
To wallahi ina zaune. Wallahi aka tura min wani live da aka yi. Wallahi na ga soap a cikin sabulin, eh yawwa. Soap na gani a cikin sabulin suna magana. Wallahi bayan sallah sai kin sha duka.
Me soap, Abba? Sabulu ne fa soap.
Eh to, ki dai kawai kin gane, kin gane.
Oh, wai kana nufin anti mai saba sabulu? Kana nufin anti mai saba sabulu ita? La ila. Wai me ba ka faɗa min ji?
Wallahi wai bayan sallah sai sun zo da mata 50 sun zane ki.
To Abba, kai ma me ne wannan magana?
Wallahi Wallahi sai sun Eh, wallahi.
Ban ji ba da ka bari. Ni yar good evening ne da za mu haɗu da su? A ina za mu haɗu? Ai baka sani ba wani abu, Abba.
Eh, ina jiki.
Ai duk wannan kazafi kazafi da ta mun da ta zo kuma ta ce in yafe mata, na yafe mata. Ai na kin bari mu haɗu a duniya. Ita ta san ban taɓa haɗuwa da ita ba, ta yi ta yi. Ai shi yasa ka gane a rayuwa akwai halin Samha guda ɗaya da yake burge ni.
Eh, sama ya inuwa.
Na rantse maka da girman Allah, in ka mata na ɗaya ba a na biyu da ita. Wallahi san da ta gama cin mutuncin Samha take kiranta da suna wai uwa ni uwan gare. Amma ka san anti mai saba sabulu saboda bata da kunya, ka san me ta yi?
Me ya faru?
Zuwan shagon sama ta yi siyan kaya. Samha banza da ita ta yi.
To ai ni ba ita kaɗai nake jiye miki ba. Ita da
Ko kallo bata ishe ta ba. Ka san me ya faru kuma?
A'a.
Ai da ke an ce maka mutum tsinanne ne, Abba, tsinanne ne. Wai sai ta kara koma social media kuma tana bullying ɗinta. Wallahi Samha banza da ita ta yi.
To ai abin da nake ni jiye miki. Ba ita kaɗai ba ce ba, ita da gingimari ne na ji suna meeting.
A wai kana nufin gingimarin mai shan Rufaida yogurt ɗinta da kanta da kanta?
Ban gane ba. Ban gane ba.
Baka gane Rufaida ba?
Eh.
Ka san ana azumi, mu dai ku yi haƙuri. Bayan azumi za a muku dalla dalla, yanzu ana ɗan saka ya kalma. Gingimari mai shan Rufaidanta da kanta da kanta? A to ai Abba, bari in gaya maka. In dai har hakan ta kasance, to gaskiya akwai bakin uwa a kaina.
Sai da ba da alfahari.
Mutanen da ga tsinuwan 'yan gari a kansu, ga la'antan Allah, ga tsinuwan iyaye, in zo in haɗa kashina da su. Gurin zuwan su fa daban fa, gurin zuwa na daban. Ni fa Queen Sadi Skin Care nake zuwa shago na ina kasuwanci a koda yaushe. Su kuma sun mayar da private part ɗin su event center. Shi yasa fa har wannan tsiraicin su ya fito.
Sai da har gidan nan za su zo fa su zane ki.
Har gidan nan? Ai ko da na harbe kafin lafiya. Kula ba kai ba kawai wasa kake, Abba. Har gidan nan?
Mai kuɗi shege.
Gida mai bene uku?
Mai kuɗi shege ne, Allah ya bindiga ki albarka.
Ai na rantse maka da Allah, Abba, ka ga tun a sama idan na fara kallon su a CCTV.
A tsaya, idan ana musu CCTV bindiga da insecurity ne ka haska ta, amma si mara tun daga waje, tun daga waje, Allah, tun daga waje.
Wai a ce hakan, it will not even happen, kawai dai zance ne ake ka gane?
Wallahi.
Na rantse maka da girman Allah da na karya kafan ya da na karya kafan yarinya. Allah, ka ga azumi ne a baki na ba?
Eh.
Wallahi azim idan ban karya kafan karuwa ba, to ban cika Halimatu.
Ai ni kai na ji abin ya ban mamaki duka, eh.
Ka san dai duk duniya bani da gurin zuwa daga gidana sai ofis ɗina ba.
Gaskiya na sani wallahi.
Ka gane ko?
Na sani.
To ai mai yi baya faɗa.
Gaskiya ne.
Abba.
Gaskiya ne.
Sannan in su jahilai ne, ilimi muke yakan su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abban, yarinya ta kuskura ta zo min gida.
Gaskiya ne.
Ko yarinya ta kuskura ta zama ta zo min ofis ɗina. To na rantse maka da girman Allah, sunanta sorry, nickname ɗinta dai. Dan billahi lazi sai na harbi kafan karuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi, Abba.
Saboda
Wai ni ma in ba ma zancen banza ba, ni yar good evening ne da zan haɗu da su, ko sun taɓa kallo na ina zuwan joint? Shekara ta 6 a cikin garin Kano, babu ɗan zaman joint ɗin da zai ce ya san Sayyida Sadiya Haruna. Babu ɗan zuwan club ɗin da zai ce ya taɓa haɗuwa da ni. Wallahi babu shi duk duniya.
Na sani.
Hanyar jirgi fa daban, hanyar su daban.
Gaskiya.
Abba, bari in gaya maka, sabon depression su ne ya tashi. Ka san da su da mutattu, mutattu
Babbancin mutattu an binne su a kabari ne, su rayuwa suke a cikin mu, amma wallahi ba rayayyu bane, saboda na rantse maka da girman Allah, 'yan duniya sun riga da sun kashe su ta ciki. Kuma ni da a yi min irin wannan kashewar ta ciki, wallahi gwamma Allah ya ɗora na an yi min sallan gawa an kai ni kabarina.
A rai dai da daɗi, gara dai ki koma Kwatano da zama.
Sai ta sha magani tana barci. Ka san wani irin magani ne?
Inna lillahi.
Ba ne ba, codeine. Saboda da azumi a bakina ba zan mata sharri ba, da kanta ta taba kira na wadin siyo mata codeine, she cannot be able to sleep. Na ce ni yi shiru ina bidiyo. Na ce ni in taya mai barna barna, God forbid bad thing. Abba, she eats, suna faɗa ne don su ji daɗin bakin su. A ce wannan gidana da nake ciki na halal ina mai beni ukun nan, ina kallon karuwa tun daga CCTV camera za ta zo min gida. Ka gan dai azumi ne a bakin mu, za mu kai 5 insha Allah ko? Na rantse maka da girman Allah, idan ban bindige kafan yarinya ba, to ban cika Halimatu Sadiya, Sayyada Sadiya Haruna.
'Yar gidan Baba Haruna.
AKA uwar murudai.
AKA Maman Khadija.
Maman Khadija.
AKA matar Oga.
Ban cika ba.
Sai da ki, sai da ki yaji.
Manta da zancen na Aba na you vex me pass.
Na Allah. Da Allah. Idan na fahimce ki, nima da na zo miki da shi, na zo miki da zancen maka
I fit sack you because of this thing o. I no get sense. No be bring this gist for me.
Wai idan a Turanci aka ce "I dey mad", me kenan?
Kana. Abu na daɗe ban ga ɗan iska irin ka.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.